Wani mutum ne ɗaya tak, sunansa Muhammadu. Wannan ɗan adam ba zai sa wannan ƙwaƙwalwarsa ba. Shekara 1000 babu lahazar da za ta gilma ba a faɗi sunansa ba. To ai 200 ma, Sharifi, ba 500 ba. Yanzu alal misali, na sha ba da misali, yau rabonmu da Shehu Usmanu shekarun ba su kai 300 ba. Ko? 200 da wani abu ne. Amma yanzu a kawo takarda a ce ba don Shehu Usmanu ba, yau ba za a yi sallah a garin nan ba. Shi ya jaddada addinin Musulunci, shi ne mujaddadi, shi ne ya yi tajdidin Musulunci a wannan nahiyar tamu. Amma yanzu a ɗauko maka biro da takarda ko a ba da jarabawa a nan, a ce a rubuta sunayen almajiransa guda 40, zai samu? Zai wuya, zai ba da wahala matuƙa. Amma tsakaninmu da shi shekara ba ta kai 300 ba. To wannan fadan ya yi aikin tajdidi ne ma. Tsakanin Shehu Usmanu zuwa yau, a tsakanin shekara 200 nan, an yi gaggan malamai da gaggan auliya wanda Allah kaɗai ne san irin mukaminsu. Amma yau labarin sunansu ma Allah ya shafe shi. Wani Dr. Umara ya yi wani bayani, ya ce duk kowane ɗan adam a duniya, daga ran da isun kuya ita fi lahira, duk salaharsa, komai mukaminsa, ko da a cikin da'irar nubuwa yake, yana nesa da lokacin wafatinsa, sunansa yana ƙara, tarihi na ƙara dusashe sunansa. Yace wannan ka'idar har annabawa ba su kuɓuta daga cikinta ba. Sai da zamani ya kai jallin da in an ce zo ka dafa Ƙur'ani, nan ne kabarin Annabi Musa, ba za ka iya ba. Babu wani wanda za a ce ƙaulan wahidan nan makwancin annabi wane ne, saboda zamani ya tishe wannan ambato. Amma je ka Babu Salam yau ɗin nan, yanzu nan wani ɗan uwa ya zo ya ga mu, yace billahi lazi a wannan watan mutum miliyan 15 ne suka shiga Babu Salam suna gaisuwa. Wannan ɗan adam bai iya tunani ba. Ya ce cikin Madina yanzu ba guri. A yau fa ake maganan nan. Duk wata hotel da kake ji da gani ta cika.